Yace an yi wani mutum a cikin Banu Isra'il, rajulun faqihun alimun abidun mujtahidun. Duk shi kadai, kaga ashe babban mutum ne. Na farko rajulun ne, kaga ba mace ba ne. Faqihun, babban malamin fiqihu ne. Alimun, masani. Abidun, mai ibada. Mujtahidun, ko mai ƙoƙari, ya kai martabatul ijtihad, ko ijtihadi na ibada ko ijtihadi na ilimi. Wa kana lahum ra'atun, sannan Allah ya sa yana da mata. Wa kana biha mu'jaban, yana tsananin ƙaunarta kuma yana santa. Walaha muhibban, yana ƙaye da ita kuma yana kasa. Akwai matar da zaka ga in ta ma hassantinta kake. Walahu muhibban, walaha muhibban, kuma yana ƙaunarta. Famatat, wannan mata ta gafarta malam, sai Allah ya mata rasuwa. Fa wajada alaiha wajadan shadidan, sai ya ji tsananin baƙin ciki, shine wajadu, baƙin ciki, ya ji baƙin ciki mai tsanani. Wala iya alaiha asafan, mai game da damuwa. Wa asafa ala Yusuf, ya ji damuwa. Hatta khalafil baiti, har ya daina karantarwa, ya zaman sa a gida. Ya ce a sallami makaranta, a rufe ta, ɗaliban kowa ya watse. Malam yana cikin jimami, a ɗan dakatar da karatu, a ɗan ya ba da hutu. Wa khalafi baitin wa ghallaqa ala nafsihi, da ya shiga gidan kuma sai ya kulle, ce kowa ya zo a sallame shi, a ce malam ya ba da hutu, ba zai ga kowa ba. Wa hata jaba minan nas, ya ce kar kowa ya gan shi, baya sai ya ga kowa kuma baya son kowa ya gan shi, shine ma'anan wa hata jaba. Ya ce duk wanda ya zo a ce ba na son in gan shi, in shi yake so ya gani ya tafi ya sani, ko ba na son in gan shi ya tafi. Malam ya shiga damuwa. Falam yakun yadkhulu alaihi ahadun, ba mai shiga gurinsa. Wa in imra'atan sami'at bihi, sai wata mata ta ji labari cewa malamin can fa ya daina karantarwa, saboda ya ji zafin rabuwa da matarsa, har yanzu bai gama jimami da karɓar wannan damuwa ba. Faja'athu faqalat, sai wannan mata ta zo ta ce, inna li ilaika hajatan, gafata malam, wata buƙata ta kawo ni. Astaftihi fiha, zan nemi fatawa a gurinsa. Laisa yujzini fiha illa mushafahatu, kuma ban yadda wani ɗalibin sa ya amsa min fatawan nan ba, shi malamin nake so mu yi da baki da baki, ya amsa min ita baki da baki. Fa zahaban nasu, mutane masu jiran malam sun gaji da an watsi. Wa lazimat babahu, ita kuma ta zauna a ƙofar gida, ta ce ba inda za ta sai malam ya amsa mata fatawan nan. Wa qalat mali minhu buddin, ku ga malam ba makawa sai ya ji wannan bayanin nawa. Shine buddun din, mala budda kenan ko, ba makawa. Mali minhu buddun, ba makawa sai na ga malam. Fa qala laha qa'il, sai wani ya leƙa ya ce, gafata malam, inna hahu namra'atan aradat an tastaftiyaka. Ga wata mata nan, gafata malam, ta ce ita fatawa take nema a gurinka, kuma kai zaka amsa mata. Wa qalat in aradtu illa mushafahatahu, kuma ta ce in ɗin nan bi ma'ana ma, ai ma aradtu illa mushafahatahu, kuma ta ce ita ba za ta yadda wani ɗalibin ka ya amsa mata fata wannan ba, ta fi son ku yi baki da baki, ta gaya maka tambayar ka ba ta amsa. Sai matan ita za ta ceto malam. Wa qad zahaba nasu wa hiya la tufariqul baba, kowa ya watse, an gaji da jiran malam bai fito ba, an watse, amma ita tana nan a zaune, ta ce ba inda za ta sai ta ga malam. Faƙala i'izanu laha, ce to tunda ta dage a ba ta dama ta leƙo. Wa dakhala alaihi, sai wannan mata ta shigo. Faqalat inni ji'tuka astaftika fi amrin, gaba ta malam, wata fatawa ce ta shige min duhu, nazo ina neman fatawa. Qala wa ma huwa? Qalat inni ista'artu min jaratin li haliyan, na aro abun kwalliya, shine haliyan. Wa man yunasha'u fil hilyati wa fil khisami ghairu mubin. Na aro abun wuya ko sarƙa ko manduwa ko awarwaro Fa kuntu albasuhu wa u'iruhu, na kasance da na ara ɗin ina kwalliya da shi, ni ma kuma ina ba wani aro. Zamanan, kuma abin ya daɗe a hannuna, zamani kenan, ɗau lokaci. Thumma innahum arsalu ilayya fihi, sai suka aiko min suka ce, to baiwa Allah, mun baki aro, mun baki lokaci, kin yi kwalliya da shi, kin yi kwalliya da shi, har kin ba wasu aro, dawo mana da abunmu. Afa uaddihi ilaihim, in ba su? Faƙala na'am wallahi, ce tabbas wallahi sai kin ba su abinsu. Faƙala, sai ta ce, innahu qad makasa indi zamanan, ta ce gafata malam, abun fa ya daɗe a hannuna, ya fa daɗe ina sawa, ina kwalliya da shi, har ina ba wasu aro. Gafata malam, shikenan ba ya zama nawa ba tunda dai? Ce a'a. Ai faƙala zalika ahaqqu li raddiki iyyahu ilayhim, to ai shi yafi cancanta ma ki mayar, tunda sun miki mutunci, sun baki aro, ya daɗe a hannunki, ai shi yafi kamata ki mayar musu. Hina a arukihi zamanan, lokacin da suka baki aransa tsawon lokaci, to ya fi kamata ki kai musu ki yi godiya. Faqala ay yarhamukallah, afa ta'asafu ala ma a'araka Allah summa akhazahu minka wa huwa ahaqqu bihi minka. Tace to malam, ka kama kanka. Tace kai ma da Allah ya baka aran mata, gafata malam, aka zauna aka daɗe ana rayuwa, yanzu dan Allah ya karɓi abinsa, gafata malam, kai kuma sai kai fushi. Ka ji mace mai hikima. Yanzu malam, ai kaga hikima ta masa, ya kama kansa. Malam, an bani aran sarƙa, na yi kwalliya da ita, na yi kwalliya da ita, har ni ma ina ba da aro. Sai masu kayan suka ce in dawo musu da abinsu. To ni kuma saboda na saba da shi, sai nake ga ai duk da nasu ne, bai kamata in ba su ba. Malam ya ce a'a, dole ki ba su abinsu. Ta ce ya fa daɗe a hannuna. Ya ce ai shi ya fi cancanta ma ki mayar, tunda an baki kin sha miya, ai sai ki bayar. Sai ta ce to gafarta malam, kai ma abin da ya faru gare ka kenan. Allah ya baka mata, kun zauna tsawon lokaci har kun saba, dama kuma kayan aro ne, yanzu da Allah ya karɓi abinsa, me laifin? Kaga mace mai hikima ta faɗakar da malami cikin hikima. Fa absara ma kana fihi, sai ya gane lalle ashe yayi kuskure da Allah ya karɓi matarsa, ya nuna damuwar ta wuce gona da iri, har ma ya kori ɗalibai daina karantawa. Wa nafa'ahu Allahu bi qawliha, sai Allah ya amfane shi da wannan wa'azi da hikima da mace ta masa. Wannan kisa Imam Malik.